Ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna ci gaba da jajanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, birane da ƙauyuka da suka tsinci kansu cikin mawuyacin hali sakamakon wata jarabawa daga inda lahi. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da amannan arzikin da suka rasa nasu, walau waɗanda gidaje suka faɗa ma, walau waɗanda ruwa suka ci su da dai sauransu. Waɗanda suka jikkata, Ubangiji Allah ya ba su agajin gaugawa. Waɗanda suka tsinci kansu cikin mawuyacin hali sakamakon yankewar hanyoyi da ake na ana fuskanta a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu, musamman ma waɗanda suke da marasa lahiya, waɗanda kuma suke bisa hanyar balaguro abin ya ritsa da su, da kuma 'yan kasuwa, musamman ma masu cin kasuwannan ƙauye, wurare irin su Kwalo, Torodi, Balla Yara da kuma lahirin kasuwannin ƙauye da ke bisa hanyoyi daban-daban na ƙasarmu waɗanda wannan ambaliya ta shafe su. Muna jajanta ma marasa lahiya waɗanda suke nan suna yin jiya ko kuma waɗanda suke cikin tsananin buƙata, amma babu damar a gusa nan da can sakamakon wannan jarabawa daga inda lahi. Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki, ka kawo mana agajin gaugawa. Mun san duk abin da hito daga gare ka adalci ne. Wasu sun rasa matsugunansu, wasu sun rasa nasu, wasu suna cikin halin rashin lahiya, wasu suna cikin tsananin buƙatar abinci. Alhamdulillahi, sakamakon balaguran da yi kwanaki 2 da suka gabata zuwa ƙasar Algeria, Muhammadu Laminu Baban Yara ya je ƙasar Algeria ya yo bara, kuma Allah ya sa an dace an samu. Sakamakon wani rahoto da ƙungiyar Croix Rouge Algerian ta gabatar a jiya na cewa ta taimaka ma talakawan jamhuriyar Niger da taimakon agajin gaugawa na abinci gami da magunguna da aka cika jirage mayya-mayya har guda huɗu. Kuma sa'annan sun haɗi da babban murya cewa sadaka fi sabilillahi. Kenan ko mutum baya jin Larabci, in ya ji an ce sadaka ya san abu ne wanda aka ba da shi fi sabilillahi ba dan a sayar ba. Mun haɗa hakan ne dangar daga baya a zo a yi ma mutane lullubin tagulmus, a hito a yi rahoto cikin RTN su ce ma mutane sun je sun so abinci sadaka. Croix Rouge Algerian ta ba da shi fi sabilillahi. Za mu buɗe kunnuwa da idanu mu ba abin sau da ƙafa har mu tabbatar da cewa shin ya shiga hannun talaka bawan Allah ko kuma an sha kwana da shi. Saboda mun ga lokacin da Haftar ya bado tan 30 na spaghetti, aka yi ta kururuwa ana karawa ana kwatanta cewa akwai hulɗa tsakaninsu da ƙasashen waje har an ba su taimako da dai sauransu. To yanzu wanga shi ma a hito a haɗi, Croix Rouge Algerian ta ba da taimako sadaka fi sabilillahi. Ba mu sani ba abin za a yi adalci a sa shi ga hannun da ya kamata, kasancewar da yawa daga cikin al'ummominmu sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali sakamakon wannan jarabawa daga inda lahi. Ambaliyar ruwa, wasu suna fama da rashin lahiya, wasu sun rasa matsugunansu, wasu ma sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa sun yi shahada. Kenan ya kamata a sani barar da Laminu Baban Yara yayyo ƙasar Algeria aka taimako su fi sabilillahi sadaka, jirgi huɗu na abinci gami da magunguna Croix Rouge Algerian ta bayar. Kenan dangar daga baya a zo a yi wata iri a ce ma mutane za a vente à prix modéré, kuma kowa ya san vente à prix modéré kinsu irin yadda take, bina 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 suke yi. Muna tur da Allah wadde da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 wanda ya zo ya fanci kalar da komi. An raba 'yan ƙasa da mai ƙamnarsu, saboda wanda ya san darajar goro shi ka sa shi ga kuku. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, cikin irin wannan hali, takalmin shi cikin ƙafafun shi, sai ya je lungu da saƙo, birni da ƙauye, ya jajanta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, ya kuma saurare su. Ma'anar zuwan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yake wajen talaka bawan Allah, Domin ya ji ya gani da kanshi, ba sako ba. Matakin da ya kamata a ɗoka nan kai tsaye ake ɗoka shi. Ministan da adda nauyin kula da al'amarin, sai Bazoum ya sa an kiro shi, ya saurari abin da talaka bawan Allah ya kwaɗi, kuma ya ce a ɗauki mataki cikin gaugawa. Yau idan aka dibi halin da birane da ƙauyuka suka tsinci kansu ciki, sai a ce Allah waddan al'amarin 26 ga watan Yuli wanda ya zo fance kalar da komi, babu wani agajin gauga, babu wani mataki da aka ɗauka. Kai yanzu zancen da ake, talakawa ma kuka suke da ziyarar gani da ido da ya kamata a ce an je an kai musu, an lallashe su, an ba su magana, an kwatanta musu cewa lalle ƙasa tana tare da su. Shi kankan shi bai samu ba sam. Ina ga ɗaukan matakai ga agajin gaugawa? Yanzu ku diba ku gani yadda al'amura suka tsaya cik. Sun dai hiddo sanarwa sun ce e lalle a dakata, a tsaya har zuwa wani lokaci. Shin kuma ina labarin kuɗaɗe dala biyun da ake amsa ga talaka bawan Allah cikin salula, kuɗin labusanin da aka yi ta amsa? Kasancewar daman ita wannan ordonnance da Cani ya halalta sata a ciki ta ba su damar su ci karensu ba babbaka, a yi lallabin tagulmus, ba a san abin da ya shigo ba, a san abin da ya hita. Kuma wanga mataki da suke nan suna ɗoka na hirgita mutane, a ba su tsoro, a musu bumbun kari, duk da cewa ashe mutane sun gane budus ce rigi-rigi sakwab, talaka shi adda maganar ƙarshe, musamman ma idan ya matsu. Ai yanzu gashi nan wata magana da Tumba yayi zuwan da yayi a ƙasar Togo watannin da suka gabata, baki shi ke yanke wuya. Tunda Tumba ya hito ya gayi magana, ya kwatanta cewa wani aiki sai kwara kwalla. Su sun zo su yi fondation ne, su maido demokarasiya su tahi, saboda wani aiki sun san ba nasu ba ne. Tunda kun sata kun sayi mayya gidaje, e lalle kun zo ku yi kanku fondation, amma ƙasa ita kun ta gayyarar da ita, kun wargaje ta kenan. Tunda har kun gane cewa wasu kaya sai amali, to wace hujja a gare ku ta ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya? Tunda kun san demokarasi ita kaɗai ce an mahita, kun san da ba wurin zuwa sai gona. To yau gashi abubuwa sun zo sun hancakale, sun muku banga-banga, ba kuma san daga inda za ku farawa ba. Kun raba kanuwan al'umma, kun yi wa mutane ƙarya, kun yi bumbun kari, yanzu har kun kai talaka ga bango, matsa ta yi mai matsa, har ya fara magana da bakin shi, yana shirin ɗaukan mataki da kanshi da kanshi. Tun abin bai yi da sun ɓule muku ba, to ku yi ƙoƙari ku tattara ya naku naku salim alim, a maido da tafarkin demokuraɗiyya, a ba mai aba a binai. Tunda kun tabbata da duk abubuwan da kuka kwaɗi na sheri da ƙage da tuggu da makirci da ƙazafi bisa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tarihi ya kama ku ga hili, ta tabbata magana banza da wofi ce. Ƙasa ga ta nan ta tagayyare cikin hannunku. Kun ce Bazoum bai iya ba, yau kun zo ku da kanku kuna hitawa kuna kwaɗin cewa ko ga mahalki ba ku yi tamma haka al'amarin yake ba. Shi Cani ga gani ne ya aza kawai a zo a laƙa hotonka cikin biro, ka zo bisa kujera ka zauna, ORTN ta tara maka mikro, ka yi ma 'yan ƙasa ga tanar dare 1001, ya aza shi ne ake kira da jagoranci. An taɓa jagora cikin ɗaki tsawon shekara guda? Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gatan talakawa, mai ƙamnar talakawa, wanda ke gajin kukansu. Zuwa nawa yayi Difa ya je ya dawo? Zuwa nawa yayi Tawa ya je ya dawo? Zuwa nawa yayi Tillabéri ya je ya dawo? Zuwa nawa yayi Dosso ya je ya dawo? Zuwa nawa yayi Damagaram ya je ya dawo? Zuwa nawa yayi Maraɗi ya je ya dawo? Kuma zuwan da yake yi wurare mafi hatsari waɗanda ake kwama da tashe-tashen hankula, ya je ya yi matalakawa gaisuwar ta'aziyya, ya jajanta musu, ya ƙara ma jami'an tsaro FDS ƙarfin gwiwa, ya gode musu, ya jinjina musu, ya ji ta bakinsu, a yi conseil de sécurité au niveau régional ko départemental ko kuma communal. Tuwo sunan shi tuwo, in ya kwana zazahe aka ce mai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.